Wanda bai control ɗin gidansa ba sai ya sha mamaki. A saba Allah a gidanka, a tara maka bakin ciki da damuwa. In duniya za su yi ta cewa takurawa ne, matsantawa ne, gashi nan dai ina gaya muku, mata ne ake lissafi yan wuta masu shiga wuta. In ba mu taimaki matanmu suka gyara ba, mun musu adalci? Ai adanki da kwalliyarki wa mai gidanki. Magana za ki fita waje yanzu, wani matarsa kasuwa take zuwa ta yi sayayya, in za ta fita sai ta caɓa kwalliya a tamfar da shi ba ta sa masa, amma ran da za ta je kasuwa sai saka za ta saka. Sun iya kwalliya, sun iya ado. Kai ta zo ta zama da kai da tsummo kara, amma in za ta fita ta caɓa ado don wani ya je ya ganta. Kai da wahala da kawo masara da shinkafa da wake, wani kuma da ganin kwalliyarta. Kuma illar haka za ta goya maka 'ya'yanka 'yan mata su taso. Ko ka ga matarka tana ta koya yarin 'ya'yanka mata rashin sa hijabi, ka yaƙe ta, ka ce ke kar ki sake bari 'ya'yana su fita ba hijabi, ko da wasa, ko ƙaramar yarinya ce, ko sallama ake, rataya mata hijabi ta fita da shi. Idan mutum ya taso akan abu, to baya rabuwa da shi.